Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Suleiman Amir Rangaza, mataimaki a ɓangaren midiya na His Excellency Abdulsalam Abdulkarim Zaura. Abin da ya faru da yammacin yau, mun shiga garin Gayawa domin zuwa ta'aziyya da gaishe-gaishe da suka samu rashi na dagacin garin. To a hanyar fitowarmu ne daidai gadar katako, mahaɗar Ungogo da Nasarawa. Muna zuwa nan gurin, motocin Excellency sun fara ficewa, kawai motocinmu na ƙarshe sai aka hau su da sara da jifa da san za ka yi mamakin yadda aka fito ake dukan motocin Excellency, yadda ka san ba mutane ne a ciki ba. Gaskiya mun yi mamaki ko ma daga ina abun ya samo asali ba mu san shi ba, tunda mu kowa ya san His Excellency Abdulsalam Abdulkarim ya Zaura mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne mai neman ya za a yi a yi siyasa cikin lumana. Ko da mafarauta tafiya His Excellency Zaura ba ma tafiya, balantana mutane za su ɗauki makami su riƙe domin illatar da mutane 'yan uwansu. Zuwa yanzu aƙalla mutum 17 muka kai asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad suke shan magani, sannan ba mu san adadin motoci zuwa yanzu da suka samu matsala ba. Muna ƙara kira ga jami'an tsaro su ƙara ƙaimi wajen magance irin wannan abubuwan da za su faru, domin matuƙar aka fara siyasar bana da haka, ina mai tabbatar muku da cewa za a so a samu tashin hankalin da ba a san iya adadin inda zai tsaya ba.